الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis, 8 ga watan 8, hijira ta 1441, wato watan 8 Sha'aban kenan, wacce ta daidai da 2 ga watan 4 na miladiya 2020. Muna cikin wannan littafi na Maulan Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, Sahibul Faidati Tijaniya, Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin ainihin baiti na 39 zuwa baiti na 40, inda Maulana Shehul Islami ke wajen hadda mu akan abin da sufanci yake, sufanci koyi da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. To waɗannan baitoci guda biyu jiya muke, kuma sharhin su ya ja mana dogon lokaci bai gamu ba. Waɗannan baitoci guda biyu na 40, na 39 zuwa 40, inda Maulana Shehul Islam yake cewa da kai, yake cewa da ni, yake cewa da mu: la tahqiranna musliman la tadhkura aiba mri'in wal aibu minka kabira ورب ذي تمرين أو برا ولو أقسم بالمولى أبر قد رووا. Karka wulaƙanta musulmi, ala gafata mala. Sufanci bai yadda da wulaƙanta kowa ba, girmama al'umma musulmi, kowane musulmi. Musulmi fa a zamaninka ba a yadda kai masa mummunan magana ba. To balantana a ce wai da sunan sufanci za a taɓa janibin sayyidul wujudi, kai akwai magana, akwai walakin. Yawa musulmi ma Shehu Ibrahim ya ce kar ka kuskura ka taɓa shi. Yanzu idan muka ce musulmi, duk yanda za ka juya, duk iya kauce-kaucen ka ɗan shi'a sai ka bar shi a cikin musulmai yake. Duk iya kauce-kaucen ka ɗan izala ba wahabi musulmi ne, to shi ma ba a yadda ka cuce da shi ko ka zage shi ba, in ji Shehu Ibrahim. To wanda yake taɓa kan ma yake rara gefe ya ce bai yadda ka taɓa shi ba, haka manzo Allah ya nuna musulmi. To kuma sai a tsallake a tafi gaba? Ai ka san ko akwai magana, wannan akwai magana. Saboda haka shine abin da ya gaya ma. Kuma kanka tsaya kana lissafa aibin musulmi, to daga lokacin da kai kuma aibin ka zai fito fili. Yayin da kake ƙoƙarin nuna laifukan wani, to sannan laifukan ka ne zai fito fili. Domin shi laifi, kamar yadda Bahaushe yake, tudu ne. Wato da yawa Hausa suna karanta wannan Hausa ta Hausa, laifi tudu ne, sai ka hauna ka kake gano wani. To me ake nufi? Abin fa da ake nufi kawai, duk lokacin da kana ganin laifin wani, to naka ne tudu, naka kawo. Ma'ana idan gidajen mutane ba benaye ba ne, kai kuma gidanka bene ne hawa uku, ina kyautata tsammanin za ka dinga hango tsakar gidansu, saboda gidanka ne ya fi nasu, shi yasa kake gano tsakar gidansu. To duk lokacin yawa Hausa ta fito ai ko? Yawa Hausa ta fito ai. Gidanka bene ne hawa uku, saboda haka dan ka gano tsakar gidansu a ba abu mamaki ba ne. To wannan ka'idar ce Bahaushe ya je, duk lokacin da ka gano laifin wani, to naka benaye ne, mai laifin ka benaye ne naka, shi yasa haka gano na wani. Amma in dai gidanka yanda gidan kowa yake ba benaye ba ne, za ka iya gano tsakar gidan wani? To shine laifi tudu ne, shine wal aibu min ka kadira. Sannan Shehu Islam sai ka mana wata ka'ida kuma ta sufancin a cikin sunnar manzo Allah, cewa Allah bayan su girmama masa bayan su ake kula. Za ka iya ganin wane wulakantacce ne kuma shine mai daraja. Kuma wallahi wannan gurin dajiya ce babba a gurin. Duk mutumin da yake wulaƙanta mutane to ba zai gama lafiya ba. Kuma duk mutumin da bai san sirrin da Allah ya ji a cikin ɗan adam ba, to ba zai fa'idanta da komai na ɗan adam ba. Kuma a nan har bayin Allah wanda suke dangantaka da wannan tafiya ta sufanci, Da yawa bai san sirrin dan adam ba, sun fi son manya kamar yadda muke faɗa kullum. Mu kuma kasuwar mu sai muka gano ribar ashe a cikin almajirai take. Ribar a ce a cikin mawan da ake ganin ba komai komai ba. A nan sirrin yake. To shekaru da suka wuce ba ana ganin yara ba ne, yara ba ne. Eh? To yara dai sun girma. Yanzu babu wanda suka fi mu jin daɗin tafiyan nan a faila. Muna randewa da Allah. Waɗanda suke jin daɗin failan nan musamman a Kano, wanda suke jin daɗin ta akan abin da Allah ya dasa da su. ‘Yan shi kunnan ne bai fi ka ƙirga su da ‘yan yatsu ba. Wanda suka gino abin da yanzu suke jin daɗin failar Shehu Ibrahim a irin al'ummar da Allah ya tattaro musu na alhairi. Ni dai ina ciki, kuma na san ina ciki, kuma Allah ya san ina ciki, manzo Allah ya san ina ciki. Mumine sun san muna cikin waɗanda suke jin daɗin tafiyar nan a yanzu. Me ya jawo haka? Al'umma muka riƙe, yaran nan da ake rainawa, almajiran nan da ake rainawa, mu su muka riƙe, zakaran ka raƙuminka, wanda kake hangen zai ma wani abu ba yadda zai ma. Kuma wallahi tallahi sadatun suka buɗe wannan fayil ɗin suka karanta, suka koma suke ci gaba da rainan al'umma dan Allah, to ba su babu takaici duniya da lahira. Amma matuƙar ka bar aikin da aka ajiye ka, kana ganin ƙaramin yaro ai ba abin da zai kama talaka ba shi da daɗin ma, za ka tafi neman ƙahon kare kuma ba zai samu ba. Shi ne abin da yake da yawa za a ga mutum ma abocin tsummo kara mai ƙura, wannan kuma a nan sirrin yake. Da zai rantse da Allah, Allah zai yi abu kaza, to Allah sai ya kuɓutar da shi, wanda ba zai yi kafara ba, Allah sai ya kuɓutar da shi. Shehul Islam ya ce, kadarawau, hakika sahabbai sun rawaita hadisi, sun rawaita hadisi a gaban manzon Allah. Da manzon Allah ya ce da yawa wanda za ka raina shi, yanzu mu a nan wa za mu raina? Ko mai kankanta yaro ya zo nan yana da yanci ana. Ko duk daga inda kake kana da yanci a nan. Ah, to turawan Amerika ma sai gano kana daraja za su mai da kai dan ƙasar su. To musulunci ne ka wannan. Yan uwa kowa ya saki kafarsa ya wala. Amma sadaki ɗaya ne kaka zo mana da rashin gaskiya a nan. A ba mu yadda ba. Yawan ka zo da rashin gaskiya a nan da wani wuga-wuga nan kuma ba za mu yadda ba. Amma in ka zo nan kana da yanci, ba ruwanmu da kabilarka, ba ruwanmu da garin da kake, ba ruwanmu da shekarunka, ba ruwanmu da kana da akwai ko babu, ba ruwan, ba mu san me Allah ya ajiye ba. Shine abin da addinin musulunci ya ajiye mana. Wannan shine sufanci, kuma wannan shine faiba, shine maganganun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara yadda gare shi. To Shehu mai sharhi sai ya ce to kaga akan wannan hadisi da Shehu Ibrahim ya ce an rawaito, hakika sahabbai sun rawaito. Boyayyin bayin Allah a cikin su sirri yake. Shine ya ce da yawa darasin da hadisin nan na manzo Allah yake nunawa cewa da yawa bawan da yake a zahiri talaka ne, mai tsimma ne, a zahiri ba kowa ba ne, wannan sirrin ya wahalar da hatta kafiran zamanin manzo Allah su wulakancin su ga almajiran annabi. Ban nan marasa akwai wanda ba su da komai a zahiri, wannan ne hijabin ya sa musu. To haka kuma hijabin yake ci gaba da sha makance wasu, ya hana su shiga halara ta kusanci. Saboda wanda manzo Allah ya riga ya kai a duniya da yawa wanda kare na alhairi yana cikin sa. Manzo Allah ya faɗi wani tabi'i a cikin sahabbansa, yake akwai wani tabi'i da zai zo. Wannan shine hadisin nan na Uwaisul Qarani, mashahurin hadisin nan, wanda in dai kana rabar malamai masu karanta hadisi, to ko baka yi nisa ba sai ka ci karo da magana Uwaisul Qarani. Shi Uwaisul Qarani kamar yadda muke ba da wato kissarsa da manzo Allah ya kawo, nan ma shi ma malam ya kawo. Yace Uwaisul Qarani mutum ne mai gudun duniya, masanin Allah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi labarinsa cewa zai bayyana a cikin sahabbai, ma'ana zai zo sahabbai za su gane shi, amma shi bai ga manzon Allah ba. Ah, to da sai ga ba da Sayyidina Umar sai ga ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi wannan. Shine shi malam mai sharhi ya ce to bari mu dan yi kiwo cikin magana Uwaisul Qarani, mu zaɓo gwalagwalan kalmomi wanda manzo Allah ya faɗa dangane da bayan Allah wanda Allah yake ɓoye su. Jiya mun ba da labarin mai kuɗin da ya ajiye kuɗinsa a cikin bola ai ko? To shi ma mai kuɗi ya san irin wannan dabara, ballantana Rabbul Izzati a kamar hakimina.
Ya aje ma sirri a cikin wanda yake ganin ba kowan kowa bane. To dai Uwaisul Qarani ga yanda lamari ya kasance. Shine malam yace da yawa bayan Allah na ɓoye za a gansu cikin wato dagaja dagaja, cikin kuncin rayuwa, cikin abin da kawai za ga kamar ma ba wani alamar alhairi a tare da su. Nan ku ashe alhairi ne wanda Allah ya ɓoye, wanda in ba ma abota basira ba babu wanda zai gano wannan. Hadisi aka samu daga Usaidu ɗan Amr, ana cewa da shi, wato ana cewa da shi ɗan Jabiru. Wato Usaidu an karanta da damma akan Hamza da fataha akan sinin Usaidu, sinin mara ɗigo kuma aka yi sukuni a ya'un. Yake cewa Sayyidina Umar ɗan Khattabi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace da su, wani zai zo muku daga wato tawagar mutanen Yemen, idan kun gamu da shi ku ce ya roƙa muku gafara. Kai, wannan karatu da zurfi yake. Yanzu Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali da Sayyidina Talha da Sayyidina Abdurrahman da Auf, al-asharatul mubashshirun nan, annabi yake ga musu, idan kun gamu da wani wanda ba sahabi ne irin ku ba, ku riƙe shi ya nema muku gafara. To bayan gafara da Allah ya musu, laqad radiyallahu anil mu'minina, bayan lissafin da manzo Allah ya ce wane dan aljanna ne, wane dan aljanna, to ga wata gafara nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada labarin ajiyar ta, amma ajiyar tana gurin ma wanda bai ma ga annabin ba. Kai ka san ba manzo Allah ne faɗi wannan ba, zuciya sai ta rawa. To Sayyidina Umar shi ya ci gaba da bincike a zamanin halifancinsa. Duk lokacin da mutanen ƙasar Yemen suka zo aikin haji, sai ya dinga tambaya, wai jama'a mutanen Yemen, a cikin ku akwai Uwaisu? Akwai Uwaisu ɗan Amir kuwa? Ko su gane shi ba. Ce wani ne almajiri almajiri, wani mai tsummo kara, wani mai gadin dabobi, wani mai kiwon tumakai, wani mai kiwon raƙuma, can haka suke ganin sa. Amma wanda ake ganin sa gaula gaula ana azo kana sa kaza a cikin halitta a yanzu akwai irin wannan. Wani sai kare na masa ajoli kuma sirrin yana hannunsa. Da zai ce Allah ya abin sai ai. In ya zo guri ma sai madafu'un bil abwab, manzo Allah yake faɗa ko ire-iren su wanda zo ko ba ta kai wani hitan bata can ta shi daga nan idan can ba iya ba. To shine kuma gurin. Ba an gaya mana ba a labarin gidan sarautar Kano ko masallacin sarki, kaulanin kala biyu ne, mun sha faɗar wannan. Ko sun ce a gina masallacin ƙofar gidan sarkin Kano aka samu wannan ƙadiyya, ko sun ce a gina asalin gidan sarkin Kano ne aka samu wannan ƙadiyya. To an ce a masallacin ne wani mahaukaci ana ganin sa da kwarankwatan kwanuka da tsummokara za a yi wannan gina masallaci. Shi kenan sai aka zo aka tattara kayansa kawai aka tura masa can gefe, za a zo a fidda dandishan na masallaci. Inda aka mayan masa da kwarankwatan sai ce to ai nan gurin nan za a yi masallacin. Ya aka yi haka yake ku zo nan, duk wanda yake gurin sai da ya ga Ka'aba direct, sai da ya ga Ka'aba. Shi kenan aka ci gaba da girma shi, aka neme shi aka rasa shi. Mun samu mun jijji wannan labarin ba su ɗaya ba su biyu ba. Kaulani biyu ne, ko dai a gina fadar asalin ta ne ko a gina masallacin. To kuma dai a yaya ne dai akwai bayan Allah irin waɗannan abubuwa. Kuma Allah baya barin duniya ta zama fanko ba tare da irin wannan ba. Mu ma anan mun taɓa samun wani anan, kuma an taɓa samun wasu ma anan. Ai anan suna da yawa, akwai waɗanda da zarar za a gane su daina zuwa su. Don shi al'amari na Allah ne. Ai an taɓa samu, ana samun wasu anan. Ko tun da ma ka tsokano mu, ai za wuya yanzu ba ta rabuwa da irin waɗannan. Kawai wasu an gane su, wasu ba a gane su ba. Wasu kuma ba sa son ka tona musu asiri. Ka san shi hatta uwaisun ai za a je inda bayan sun gama tattaunawa da Sayyidina Umaru, yake cewa kai ne Uwaisul Qarani? Yace ne ne Uwaisul Qarani. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu wata ka'ida a gurinka cewa kaya albasar kaya albaras ka warke. Yace na warke, sai dai iya nan. Yace haka annabi ya faɗa. Yace ka baro mahaifiyarka a gida kana mai biyayya? Yace haka nake. Yace haka annabi ya faɗa. Sai Sayyidina Umar yace to ka nema mun gafara. Yace a kai da ka nema mun gafara. To a taƙaice dai Sayyidina Umar suka gama tattaunawa da wannan bawan Allah Uwaisul Qarani, shine abin da yake cewa daga mutanen Yaman Sayyidina Umar yana tambaye su, ai je gurin ainihin Uwaisul Qarani, ai je gurin Uwaisul Qarani, hatta ata ala Uwaisin faqala anta Uwais bin Amir? Yace kai ne Uwais dan Amir? Yace eh ne ne. Yace daga Maradu? Yace eh. Daga Karni? Yace eh. Yace kai albasa, kai albaras har ka warke? Yace ƙwarai da gaske. Sai gurin dirham. Yace haka annabi ya faɗa. Yace kana da mahaifiya wanda kake mata biyayya? Yace ƙwarai da gaske. To sai Sayyidina Umar ya ce to ni abin da yasa na zo gurin ka yanzu, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qulu, ni na ji manzon Allah da kunne na yana cewa Uwaisu zai zo, wato dan Amiru, daga tawagan mutanen Yemen, daga Marad, daga Qarn, ya yi albaras ya warke, duk dai da sufofin nan. Manzon Allah abin da ya gaya mana haƙƙin kanka cewa kai matsayinka da za ka rantse da Allah, Allah sai yi wani abu, to Allah sai ya yi wani abu. To manzo Allah ya ce da mu duk wanda ya gamu da kai in ya samu dama ya ce ka nema masa gafara. Shikenan sayyidina Uwaisu ya roƙa wa sayyidina Umaru gafara bayan gafara da Allah ya masa, bayan gafara da manzo Allah ya roƙa masa, ya roƙa masa gafara. Sai Sayyidina Umar ya ce to yanzu ina za ka je? Sai ya ce ni daga nan Kufa zan yi. Sai ya ce to ni ne shugaban duniya, kamar shugaban ƙasa a taƙaice. Ya ce to sun game da wani Abuja, ya ce a ina kake? Ce a Kano nake. Ko a ina kake? A Bauchi zan tafi. Ko ina za ka? A Enugu za ni. Ya ce to bari rubuta ma takarda ta kika tafi gurin gwamna i baka dubunnan miliyoyin kuɗaɗe yanda kake so. Ka san mu ne sai mu ce yawa, dama haka muke da buƙata. Eh, to yanzu a ce ka kai matsayin da ka ce Allah ya yi, ba haka ma muke ta bukatan ba ma addu'a yankan wuka saboda gwamnonin su taho. To da yake Allah ya gano bai ba jaki ƙaho ba, ka san Allah ya san hikimarsa, bai ba jaki ƙaho ba. To jaki da an ba shi ƙaho ga tutsu ga harbi ga tunkuyi, ba mu irin mu na zamani mun ba zan a ce wancan ai kat ne a ce masa lafiya. Shi da aka ce ina za ka je, ce Kufa. To rubuta ma takarda ka tafi gurin gwamna mana ya tila ma arziki. Me ya ce? Cewa a banna a cikin inda mutanen nan suke wulaƙanta, ni ba na son a gane. Eh, an gane ai. Inda mu ne algawa ta malam kamar yadda muka faɗa, ai shi mutum yanzu ya fi son a gano shi ma, ai da ya yi addu'a an amsa, da ya yi kato ga masu abun su ba sa so ma a gane su masu abun ne. Na ruwan man kala ana falaisa huwa. Ya ce a ƙyale na a cikin ƙura shi ya fi soyuwa gare ni. Kuma irin waɗannan idan mutane suka gane su sun shiga uku. Mutane sun dinga layi gurinsu, amma ba Allah ne galibi zai kai su ba. Buƙatar kasuwa, in mata ne kishiya ko mallakan miji, eh, in yan siyasa ne lalle a ce shi zai ci ta maimaitawa a kai, eh, a kai wai kai kai saboda zuga ta dan siyasa, wai sai ka ji an shiga ana kira ne kai kai baba kai kai in kai ka karya kujerar, to kujerar ta sace. To irin wannan shi ya ce san bai za gane shi ba. Da shekara ta zagayo alagafa ta malam aikin haji ya zo, sai wani babban mutum mashahuri a ƙasar Yemen shi ma sai ya zo aikin haji. Sai ko ya dace sai ga shi ga sayyidina Umaru. Sai Sayyidina Umar ya ce manyan gari ku ne manya a can, ya labarin Uwaisu, ka san wani Uwaisu kuwa? Sai wannan mawadaci babban mutum sai ya ce Uwaisu ai mu a garinmu na can na bai can shara yake ya ɗiban bola yake. Irin mutanen nan ne masu kwasan bola, masu kiwon tumaki, masu ɗiban taki. Yau ga sirrin Allah yana ɗiban taki. To kaga a nan karatu ake mana kar mu wulaƙanta mutum. Wannan fa shine sufanci yan uwa. Rashin wulaƙanta halittar Allah shine abin da sufanci koyar. Wannan ban Allah ya ce na bar shi a can ba shi da komai, shine rasal baita kalil mata. Sai na Umar ya ce to aika wannan a nan sirrin yake. Ka ganni nan ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ji shi yana cewa Uwaisu zai zo dan Amiru daga mutanen Yemen, daga Marat, daga Karn, ya yi albaras kamar dai yadda karatu ya kasance. Sai na Rasulullah ya ce da mu da zai rantse da Allah in ya roƙi Allah, Allah karɓa aiki.
Kuma manzo Allah ya ce idan mun nemi dama ya roƙa mana gafara. Saboda haka in ka je ka nemi Uwaisu, kai ma ka shiga daga ciki. Ka ga babba ya ga babba kenan. Sai na Umar ya gaya wannan babban jagora. Shikenan wannan bawan Allah jagora babba yana dawowa daga aikin haji sai ya tafi gurin Uwaisu. Da ya tafi gurin Uwaisu sai ya ce, Uwaisu, na zo a roƙa min gafara. Sai ya ce, a'a, ni asuwa, ni asuwa, ni wata gafara zan roƙa ma? Wato ɓangaren tawali'un nan. Ya ce, ni asuwa da zan roƙa ma gafara, ni asuwa, kai da ka je aikin haji ka dawo ba kai ne wanda Allah ya yafe ma zanubai ba? Ka san ai duk wanda ya je aikin haji ya dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Ai ni za ka roƙa gafara. Ya ce, a'a malam Uwaisu, ni za ka roƙa gafara. Ya ce, a'a ni. To sai dai ja in ja, to ta ja. Sai wai sai ce, to duk dai yanda aka yi, wala Allah ka game da sai na Umaru. Sai ce, gaskiya na game da shi, kyara mun kai yayi. Sai ce, to ko da na ji. To shikenan sai ya roƙa wannan bawan Allah gafara. To daga nan fa shi ma sai je kyara wani. Yace, yo ku a garin nan ashe muna da sirri gaba ɗaya ma mu gane ba. Sai wannan ya so ya ce, wai su gafaran nan muke roƙa, wai su gafaran nan muke roƙa. Da ya ga mutane za su dame shi kawai sai ɓace. To irin waɗannan bayan Allah suna nan galibin su ba muradin su kaunu ba, ba muradin su halitta ba, muradin su abin duniya ba. Da zarar ka fara ma gane su sai su ɓace. Sai na Uwaisu sai ya ɓace. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imamu Muslim ya rawaice shi. To kaga ashe kenan idan mun fahimci wannan hadisi da ma'anarsa, bata kamata a ce muna wulaƙanta halittar Allah ba. Kuma irin waɗannan bayan Allah da an gano su, damun da mutane za su yi musu galibi galibi bukatun mutane kamar yadda muka faɗa, wallahi duniya ce, duniya ce, duniya ce. Ya zo a cikin Jami'u Karamatul Auliya, littafi ne na Shehu Yusuf Nabahani. Shehu Yusuf Nabahani mai Ɗaibatul Garra kenan ko? Shehu Yusuf Nabahani mai Al'anwar al-Muhammadiyya ɗin nan. Bayan ya jero wasu abubuwa da ya ambato irin abin da ya afku ga Sayyidina Umar da Uwaisu. Saboda haka da ya koro magana a ciki sai ya ci gaba da kawo wata hikaya da wato Asaraji ya kawo ta cikin darajoji masu yawa. Sai ya ce ya gani a cikin Sharhil Maqamati lil Mas'udi, Sharhil Maqamati, yake cewa ruya an Haram bin Hayyan al-Maradi, akwai wani bawan Allah da ake kiransa Haramu dan Hayyan, shi ma ɗan garin Maradi ne, shi wato ɗan rakiya ne ga Sayyidina Uwaisu ɗin nan, ma'ana kamar suna tafiya tare da shi. Yace lokacin da Uwaisu ya rasu, wa annahu wajada indahu saubaini, sai ya samu tufafin Uwaisu, shi wancan boyayyen bawan Allah, an rubuta a jikin ɗaya rigarsa, an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, bara'atun minallahir rahmanir rahim li Uwais al-Qarni minan nari. A cikin ɗaya tufafin abin da aka gani kenan, cewa Uwaisu ɗan ƙarn Allah ya kuɓutar da shi ba ɗan wuta ba ne. A ɗaya tufafin kuma an rubuta haza kafanu Uwais al-Qarni, wannan likafanin Uwaisu ne daga min aljannati, daga aljanna Allah ya kawo shi. Kala yake cewa wa kana wafatu Uwais, rasuwar Uwaisu ɗin nan Allah ya masa rahama, a bisa yanda aka faɗa a wani guri da ake rasa Safain a shekara ta 37 da hijiran manzan Allah ya rasu. Yana da wato a cikin tawagar Sayyidina Aliyu, ya shiga cikin tawagar Sayyidina Aliyu shi Uwaisul Qarni. Shine malam ya ci gaba da cewa amma wulaƙanta musulmi da aka ce kar ka wulaƙanta musulmi, kar ka aibata shi, wato yayin da ka shagalta aibatar da musulmi, to yana aibatar da musulmai babbar cuta ce. Laifi ne ga mutum ya zama yana ɓoye nasa laifukan, domin duk mutumin da yana ɓata mutane, da za ka tambaye shi tsakani da Allah, Allah gabata malamin ji ka ɓata wani, ka ɓata wani, Allah gabata malam, anya kwa a tsakaninka da Allah kai baka da laifi kuwa? Baka taɓa yi wa Allah laifi ba kuwa? Kai baka da wani laifi? Sai ya dam shi kansa ya gano laifinsa.
Ba wanda ya sai zai ce ba shi da laifi. To me yasa baka shagalta da kanka ba? Shine yake cewa to ashe shagaltuwa da laifukan mutane babbar cuta ce. A ce ka manta da laifinka, kai mu laifukan mutane kake so kawai ka dinga ganowa. Wato yake cewa ka shagalta kai baka tuna Allahnka ba wanda ya suranta ka ya halicce ka, ka shagalta da laifukan mutane, ka shagalta da lamzu da hamzu, zinɗe da ya fice. Wannan shine babban abin da zai ja ma fushi a Allah, kuma ka kawo akasi akan ƙabiyar da ake muradi kai. Fa awwalu ma yuradu minka, farkon abin da ake nufi daga gare ka kai, an tazkura Allah, ka dinga tuna Allah. Eh, ka tuna ni'imar Allah da ya ma, ka dinga da fakori a Allah, ka shagaltar da tunaninka a Allah, ba ka shagalta da laifukan mutane ba. Na biyu, abin da ake nufi ka dinga gano kwantsar idanka, ka fitar da ita, kada ka shagalta da kwantsar idanuwan mutane. Wannan shine sufanci, ka shagalta da laifukan kanka da aibukan da yake tare da kai. Idan a wasu jama'a ne, ka shagalta da zakarar da abin da yake zai zama alhairi a cikin ɗa'ifarka da tawagarka, ba laifukan wasu ɗa'ifa ba, saboda alaikum anfusakum. Karka zama makaho akan ƙazantar da take idan ka tafi da gano ta wani. Wannan kuma ba shine abin da ake nema ba. Shine wa man awdaha ma'ibal akharina lil akharina faqad barhana ala annahu maqbulun. Gudun mutumin da yake nuna wane mai laifi ne, wane mai laifi ne, to yana nunawa ne shi din batacce ne. Wa man sarqa min ainillahi sarqa min uyuni ibadillahi. Wanda ya shagalta da laifukan mutane kuma darajarsa za ta fada a halarar Allah. Wanda darajarsa ta fada a halarar Allah kuma darajarsa za ta fada a halarar mutane. Shagaltuwa da cewa wane mai laifi ne, wane ba mai matsayi ba ne, wane ai bai kai ba, wane bai kai ba, wane ba shi da daraja, to aikin kafirai ne na asali. Innal ladina ajramu, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Tatfif. Allah ya ce innal ladina ajramu, waɗanda suka yi kafirci, kanu minal ladina amanu yarhaqun. Su abin da suke kalla sahabban manzon Allah ne wulakantattu. Da sun ga sahabban manzon Allah sai su ringa kirkira musu dariya. Haka Allah ya faɗa tun daga aya ta 29 har zuwa aya ta 36 a cikin suratul Tatfif. Yace waɗanda suka yi kafirci kyalkyale dariya suke wa muminai sahabban manzon Allah, musamman talakawa irin su Sayyidina Bilalu, irin su Sayyidina Ammaru, irin su Sayyidina wato Suhaibur Rumi da sauransu. Sai su kafirai su dinga musu dariya. Wai za marru bihim, idan sahabbai sun zo za su wuce ta majalisar kafirai ya taga mazo ne sai a dinga zinde. Kun ga waɗanda ake wa magana daga sama, kun ga waɗanda ake aiko musu sako daga sama, wai waɗannan ne ake musu sako daga sama. Idan kafirai wai idan kalabu ila ahlihim, idan kafirai sun tafi cika gidajensu, in kalabu fa ke sai su suna alfahari, suna tinkaho, suna cika baki. Wai za ra'ahum, idan sun ga sabon annabi, qalu, suke ce da sabon annabi, inna haula ila dallun, ai waɗannan sun bace, sai sun dalalun bi zatin la aini hidayatin ko suna cewa sabon annabi kwatattu ne. Allah ya ce wa ma rusulu alai hafizin, ba aiko musu cewa sai sun bincike halin sabon manzo Allah ba. To amma a lahira fa akwai ranar kin dillanci. A lahira Allah ya ce za mu baiwa sahabban nan darajoji da matsayi da yadda. Fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun. A ranar lahira, a lahira wanda aka rena ɗin nan, wanda ake ganin ba komai, su za su dinga kyalkyala dariya a lahira. Domin kyalkyala dariya a lahira za ta tabbata ga muminai ne yan aljanna. Har ma a nuna wa mumini ɗan aljanna a buɗe masa fasila ɗin kafiri a cikin wuta, yana kyalkyala masa dariya ne masa izgilanci. Wato an rama kenan, ai ba ɗaya da ɗaya ba, wato malala da babu. Shine alal ara'ik yanzurun, su ko waɗannan talakawa waɗanda ake kallon su wulaƙantattu suna kan gadajensu, sun kashin gide suna kallon talabijin. Shine yanzuruna, suna kallon talabijin, suna kallon abubuwa masu daɗi. Wato siffar rayuwar duniya ce mutum ya ci ya sha ya hantse kawai ya harɗe kawai kallon sa yake ba ruwansa. To dan aljanna ne da wannan harɗewa. Allah ya ce hal su wuzul kufaru ma kanu yafa'alun.
Idan an yi haka, shin an saka kafirai da abin da suka aikata? An saka musu. Wato abin da sufanci yake nuna mana har kullum, tunda muna cikin littafin shugaban sufaye, shugaban arifai Shehu Ibrahim Nyass, sahibul faidati. Shi mai sharhin ya ce akwai wani bawan Allah wali aka yi shi, sunansa Ayyuba Sakhastani, sunan wannan waliyin kenan. Allah ya masa rahama. Wata rana an gayyato shi zai sallar wata jana'iza. Da aka gayyato shi zai sallar wata jana'iza, yana zuwa sai ya ji ana ta labarin, yau wannan mutum ai fasiki ne, wannan mamacin ai fasiki ne, wulakantaccen mutum irin wannan mai barna dare da rana, wa ma zai kula shi zai yi masa sallah? Wannan wali Ayyuba as-Sakhtani sai ya ji haka kawai sai ya ce to shi gaskiya ba zai wannan sallah ba. Sai ya juya waya kawai ya tafiyarsa, ya ƙi yin sallah. Sai wasu suka yi wannan wanda ake ganin ba kowa ba ne sallah. Da suka yi masa sallah, aka je aka binne shi, aka yi masa jana'iza. Cikin dare sai wani ya ga wannan bawan Allah. Cikin dare da ya gan shi, bayan an binne shi ba kenan, da ya gan shi sai ce cewa to kai bawan Allah, ya aka yi da kai, ya lahira ta kasance? Sai ce eh, ni ai Allah ya mun rahama, ni buƙata ta ta biya, wallahi Allah ya mun rahama, Allah ya yi min rahama. Haka gaskiya ce. Sai ce amma da Allah ina so ka je gurin Ayyuba as-Sakhtani ɗin nan, ka je ga masa ina ba shi sako, ka ce da shi qul law antum tamlikuna kaza ina rahmat rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Kaga magana ke a cikin magana. Aya ce mai duka, aya ce ta 100 a cikin suratul Isra, cewa Allah ya gaya wa mutanen duniya, ka gaya musu da a ce kuka mallaki rahamar Allah, to da kankamewa za ku hana kowa. Wato kaga magana yake gaya masa, ka gaya wancan Ayuba da shi mallaki rahamar Allah da ba za mu samu rahama ba, ni dai ruwa ta sha saura shi. Ina ba ta fahimci wannan. Wato karatun yana nuna kar mu wulaƙanta halittar Allah. Sai baiti na 41 zuwa 42 zuwa 43. Don na gani ya kamata mu tsaya nan saboda Shehul Islamu zai koro mana la taduranna musliman, kada ya zama a dalilin ka an cuci musulmai. San an ce la taqiranna musliman ko kar ka wulaƙanta musulmi. To a nan kuma ya ce kar ka cuci mutum musulmi. To jama'a faila fa kenan. Mu gode wa Allah da Allah ya aje mu a cikin ta. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka waɗannan ayyuka. Allah ya sanya halitta ta amfana da mu, ba ta cuci da mu ba. Kusan abubuwan da muke ta maimaitawa kullum, almajirin Shehu Ibrahim a duk inda ya tsinci kansa ya zama halitta ce take amfana da shi ba take cutuwa da shi ba. Domin jagoran mu halitta amfana ce da shi, kuma take amfana da shi, kuma za ta ci gaba da amfana da shi lamil kiyamaci. Saboda haka Allah ya ba mu ikon amfanar da halitta. Allah ya amfanar da halitta da mu, ba ya cutar da halitta da mu ba, dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Za mu ajiye nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lambobin wayan nan tamu shine 070 36 23 27 21. Karamin almajiri a cikin masoya Shehu Ibrahim. Domin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk kake ji sun fito sun zama wani abu, mashahuran malamai haziƙai, wallahi waɗanda ba a sani ba su ne miliyoyi. Wanda ka sani, duk wanda ka sani ya fito yana magana akan harkar Shehu Ibrahim, akan faila, akan sunnar Sayyidina Rasulullah. To waɗanda suke ɓoye sun ninninka waɗanda suka fito fili. Faila cike take da irin waɗannan. Saboda haka Allah ya bar mu a cikinta, mu zama masu yin lazumin safe Da lazumin yamma da wazifa da zikirin juma'a akan lokaci. Allah ya kiyaye mu, ya tsare gaban mu da bayan mu. Waɗannan matsaloli da ake samu na rayuwa na zahiri da baɗini, Allah ya mana maganin su. Corona virus ta zahiri da baɗini, Allah ya kare mu. Domin ta zahirin wanda take kama manya manyan yanzu, kuma su ma talakawan su gaba da addu'a, ba ana nufin iya manyan da ta kama ba. Kamar yadda muka karanta, ya akwai annoba da aka yi ta'unul asharafi ko? To ta kama manya, to lallai ba wai ana nufin iya manyan ba, in dai kamo yaran wahala za su sha. To Allah ya kare mu daga coronavirus ta zahiri, kuma Allah ya raba mu da coronavirus ta baɗini, ta baɗini kin annabi, kin sahabban annabi, zagin sahabbai, zagin iyalan manzo Allah, ko cutar da musulmai. Duk wanda ya gama da wannan ya gama da coronavirus. Allah ya raba mu da ita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.